Ibada ba ibadan da ake bada rabin addini sai aure. Aure ya yi riba ko bai yi ba? Biyu. Na uku, aure yana da cikin abin da yake kare mutuncin ma'aurata. Da ka ɗauki sadakan naira miliyan ka je ka bayar a wuri, gwara ka ba da miliyan a gidanka, albarkan gidanka ya fi wanda zaka ba duk wanda zaka bawa. Aure yana kare mutunci. Idan kika ga yarinya kankanuwa yanzu misali tana tafiya, wani ya nema ya mata rashin mutunci, buɗan bakin da za a ce matar aure ce, ana cewa matar aure ne, sai kiga ana darewa. Amma wallahi duk kuɗinki, duk motarki, duk gidanki, duk ofis ɗinki, duk mukaminki, duk siyasarki, daga zaran an ce baki da aure, sai kiga kowa yana nema keta miki alfarma. Kawai auren, a ce kawai kina da aure, wannan leman auren a mutunci ne, kima ne, daraja ce. Sannan aure, kun taba ganin wanda ba shi da aure namiji an ba shi limanci? Ba za a ba shi limanci ba, ba za a ba shi limanci ba. Babu yanda za a ba shi, ba shi da aure a ce an ba shi limanci, duk ustazancinsa ba za a ba shi ba. Saboda auren akwai abin da yake karewa, domin yana ƙara wa mutum hankali, yana ƙara wa mutum nutsuwa, yana ƙara wa mutum sanin ya kamata. Medically, ko a asibiti, medically, in aka fahimci cewa mutum yana da matsala yau da gobe, farko abin da ake tambayar shi, yana da aure ko ba shi da aure? Rashin aure yana cikin abin da yake affecting ɗin ƙwaƙwalwa medically itself. So aure ba abin yarwa ba ne. Abin da ya biyo baya, aure na hana yaɗa alfasha. Yau da iyayenmu me suke yi? Yaro yana da ɗan shekaru, me ake lokacin? Yanzu an zo an ce a'a, is against the law. Amma zina, luwaɗi, maɗigo is not against the law. Abin da ya kamata fa mu gane, kullum ina jan mana hankali, aure baya hana karatu, karatu baya hana aure. Na san wata professor, kullum ina misali da ita, ta yi aure tana SS1, yau professor ce. Tana zuwa makaranta, ayan tana zuwa makaranta, tana zuwa, tana da makaranta, ya buɗe katon makaranta Arabic da na boko. A SS1 aka mata aure, SS1 aka mata aure, ta kai professor level yanzu. Kullum na misali da ita, ta kai professor level. So idan kika kai aure misali, by the time kika kai aure, za a ce ba za ki aure ba. Za a yi signing, a ce za a yi signing, a yi alkawari. Iyayenki in sun san me suke yi, za a miki aure ne saboda a tara miki, a nema miki mutuncin ki da kima ki da darajar ki. Wannan shine a maimakon a sake ki sakaka, a sake ki saka. Kuma idan kika yi auren, ana aure ne namiji mai hankali da zai bi ki, je yana bibiyar ki, ba wai a sake ki ba. Yau problem da muka samu shine, da iyaye da yawa suke tsoro shine problem da aka samu, zaki tafi makaranta, komai aka baki, nobody will go after you. Kullum ina faɗa, tarbiyya baya karewa sai ka mutu. Tarbiyya baya taɓa karewa wallahi sai mutum ya koma ga Allah. So that is just the plain truth. Tarbiyyar namiji ba zai kare ba, tarbiyyar ya mace ba zai kare ba. Mun sake saka, yanzu ba gashi ba mun ce ƴaƴanmu sun kai tertiary institution, mun sake su, muna ganin ustazai ne, mun sake su, an jima sai a samu badala a cikin ustazan. Ba shine ba? Ke tunanin ki shine yarki wai ta haddace Alkur'ani, a'a, ai ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. At the end of the day sai a samu abin da suke yafi na kowa. Sai mu dawo mu ce a matsaloli, a an yi kaza, an yi kaza. For what reason and what purpose? So muna magana ne na masu hankali, mu sani in every aspect of life, duk abin da ka taka, ka taka, ka san in ka taka kaya kafanka, in kika taka Dunlop kafanki. Sa'annan aure yana yawaita zuri'a. Aure yana yawaita zuri'a. Cikin masifan da muke samu yanzu ba a iya haƙuri a aure shine, kin aure shi, Allah ya bashi aikin gwamnati ko yana da sana'a, eh, yana da daidai gwargwado, zai iya ciyar da ke, shayar da ke, sutura da ke. Amma kina zuwa aure sai ya baki conditions. Saboda yanzu mun riga mun zama damuwa. Kina zuwa, condition zai baki. Condition ɗin da zai baki shine zai gaya miki cewa ni ba na son 'ya sai mun kai shekara 5 ko 6 kafin mu aihu. Za mu yi shekara 5 ko 6 kafin mu aihu. Idan kika zo, daga zuwanki ba a san ko ke mai aihuwa ba ce ko ba mai aihuwa ba ce, ko kuma immunity ki lafiyayye ne ko ba lafiyayye ba ne, mahaifanki lafiyayye ne ba lafiyayye ba ne. Me zai yi? Sai a je a dankara miki Implanon ko a fara baki pills kina sha, saboda ba a son a aihu. Ke kuma kina ganin soyayyansa idan ya kwabce miki, ya kubce miki har abadan abada a rayuwa, kin shiga uku kenan, an samu matsala. Saboda haka Ke ba za ki yadda ya kubce miki a rayuwa ba, because he's everything in your life. Kin gwammaci ya dinga danna miki allura, ya je ta daddanna miki allura, daga kin yi ciki sai a je a zubar. Yanzu haka na san wanda an zubar da ciki biyar, ya kai ta China, ya je ya ajiye ta, ta yi ciki, yanzu ta ce ba zai rubuta ba, ba za a zubar da ciki ba. Ya ce ya fara cewa wai suna so su kashe shi wasu samu gado. Ko haihuwa ba ta yi ba fa, an zubar da ciki biyar, amma ya kuma yana da mata uku kuma suna haihuwa. Ita wannan ya auro ta don jin daɗi, kuma iyayenta suna da rai kuma sun yarda. Ke kina ganin wannan ba zai hana haƙuri a gidan auren ba? Za a zauna? Dole wannan auren ya mutu ai. Za a zauna wannan auren? Ba zai yiwu ba. Kina buƙatan 'ya'ya, kina buƙatan 'ya'ya. Already shi yana da 'ya'ya, ke ne yake nema ya cuta, ya cuce ki, kuma kin yarda. Yaran mu, before you knew it, sun tafi sun je sun yi family planning, baki sani sun yi ba. A kai ki asibiti a zuzuba da ciki. Na rantse miki da Allah, ran da kika samu matsala, wallahi ko ke kyar gidan uban waye, ko ranki zai ya je ya ɗauko mai lafiya ya kawo. Idan ba selfish interest na maza ba, in ba selfish interest maza ba, ya je mana, ya je. Maza ai suna yin su ma su je a yi mana. Me yasa ba zai yi ba? Sai ya kashe ki. Iyaye na zaune a gida, ba za a mata huɗu ba, sai mu ce muna jin kunya, ba za a gaya mata ba. Duk namijin da za a auren masa ya, is high time yanda ake zuwa a yi tests a asibiti a gaya masa. Mu dangin mu, zuriyar mu masu haihuwa ne, masu haihuwa ne mu. Ba a ce kai ta haifan yara galala a gari wanda ba za ka iya musu tarbiyya ba, amma ɗa guda ɗaya a sa miki ƙahon zuƙa, a fara cewa ni dai I do not plan for the child, I do not plan for the child, you have to abort the pregnancy, idan ba haka ba za ki ga bacin raina. Sai ka ce bacin ran Allah subhanahu wataala. Ah, wallahi kin shiga uku, na gaya miki, I'm going to punish you, you will not eat in my house, you know, kaza kaza. Sai ta riƙa cewa wani ya ce mata wai zan mai da ke ƙauye. Ƙauyen ba shi ne aka ciyar da ita, aka shayar da ita ƙauyen kuɗin ba? Daga ina ka ganta? Ba ƙauyen ka ganta ba dan ta fito Abuja? Na ce ki je ƙauye, a maimakon ki je ki saba wa Allah ki koma ƙauyen. Da ya ga ta insisting, ai ba barin ta yi ba. Wai sai a tsorata ka da haihuwa, a tsorata ka. To iyaye, ya kamata ku sa ido akan yaya. Majority ciwon da ƴaƴanmu suke yi, wallahi part of it because abin ya zama yanzu ruwan dare ga duniya. Abortion, abortion, abortion ya zama ruwan dare ga duniya. Kashe ƴaƴa ake yi anyhow. Ya kamata mu sa ido. Idan yanzu iyaye suka ji wannan, duk yadda take son shi, in sun find it out cewa haka take yi, ko ana son auren, wallahi wani uban kai kotu zai, dole a raba auren. So hakurin ba zai yiwu ba a irin wannan position din. So amma idan aka gaya masa reality, ga reality, ya san Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi, koyan Yahuda da Nasara ba ne ya ja mana. Amma ya zai ce ba za ta aihu ba? Sannan.